Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Muleka Gari na tashar YCMC Media Kaduna. Shirin yau zai ji ta bakin al'umma maza da mata ne. Shin me ya kamata 'yan Najeriya su riƙe a matsayin mafita a halin da ake ciki a yanzu? Ko za ka iya faɗa mana sunanka?
Sunana Alhassan Abdullahi.
To ko menene mafita yanzu ga 'yan Najeriya a halin da ake ciki a halin yanzu?
To a ta isa gafara ko kuma ga Allah kawai shikenan. Allah laifin mu ne ba koi ba tashin koi ba, mun kuma Allah duk gyara aiki.
Ko za ka iya faɗa mana sunanka?
Sunana Musa Kana.
To menene mafita da halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu?
Mafita mu gyara halayenmu, mu yawaita kuma istighfari, kuma laifuffukan da ake yi kuma a kiyaye ta. Kamar yadda Subhanahu wa ta'ala yake cewa mu kiyaye ababuwa guda uku. Na ɗaya shine mu kiyaye da bakunanmu. Na biyu mu kiyaye duburanmu. Na uku mu riƙe amana. In muka yi wannan to alhamdulillah. Na hudunsa kuma shine kuma a dube na kasa da mu ko na sama da mu, mu girmama su, mu kiyaye laifukan da zai faru da na kasa da mu, mu ringa diba mu kyautata musu, da guragu da makafi a kyautata musu. In aka koma ana yin irin wa'annan kamar yadda da ake yi, to insha Allah za mu samu mafita. Allah shine mai mafita, shine kuma zai kawo mana mafita.
Ko za ka iya faɗa min sunanka?
Sunana Bilal Ibn Muhammad Suraj.
To ko menene mafita da halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu?
Mafitarsu guda ɗaya ce kawai, shine a koma ga Ubangiji, ita wato ainihin addu'a, ana daina zunuban da ake yi. Na zunubai sun yawa, don haka Allah ya ke kama mu da laifukanmu, ko ba haka ba? Wannan shine mafita kawai, addu'a za mu dinga yi kuma mu dawo ga Allah mu ta istighfari. Allah yana magana cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu samaa alaikum midrara, ko ba haka ba? Wato ku nemi gafarar Ubangijinku, zai gafarta muku zunubanku kuma da sauka muku da arziki daga sama, shine wato ainihin ruwan sama da tsirrai za su fito, a samu abin da za a ci ya wadata komai, kowa ya samu.
Sunana Abdul.
Menene mafita da halin da 'yan Najeriya suke ciki a yanzu?
Ni gaskiya ni mafitan da na gani shine kawai a riƙe Allah. Dan duk wani magana shugaba dai yanzu duk mun gari shirme ne kawai.
Me yasa sai in ji mutane da yawa suna ta cewa a riƙe Allah, a riƙe Allah, a riƙe Allah? Da ba a riƙe Allah ne?
Malama, ai kin ga dai yanayin rayuwa. Kowa dai tun da ba wai tun asalin ba riƙe Allah ba ne ai. Duk inda ake duba dai akwai masallatai. Ko kuma akwai cocin da dai duk kowa yake ya cewa yake ibada shi. Amma ba wai ayyukan sun gyara, ba wai ibadan da muke ya gyara mana halin ba ne ai. A riƙe Allah ai dole sai ya nuna halin mu, shine za ga a lokacin ne muka riƙe Allah da gaske. Kuma ban da haka kawai muna sallah ne amma muna neman abinci ne a gun wani. Muna ɗaga hannu ne gun Allah mu ce mai muna nema, amma ba ma muna zuwa masallacin dai mu sallah, amma ba muna asalin neman ne a gurin Allah ba. A gun wani san Allah muke nema. Shi yasa to su kuma sai kunya suke ba mu. In dai muka duba, mun dai za mu zauna mu nema a gurin Allah, to insha Allah ba za su samu matsala.
To masu sauraron mu, kun ji dai yadda kuka ji ta bakin al'umma, wasu sun ce rashin bin Allah ne ya kawo haka da zagin shugabanni da ake yi. Sai mu duba mu gani menene muke wanda ba shi da kyau, sai mu gyara a rayuwar mu ta duniya. Sannan muna roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mana sauƙin wannan al'amari da muke ciki. Ni ce taku har kullum Fatima Ahmad Mahuta wadda na gabatar, nake cewa mu haɗa shiri na gaba. Za ku iya bibiyar mu a kafafen sada zumunta kamar YouTube, Facebook da TikTok mai suna YCMC Media Kaduna domin ilmantarwa da nishaɗantarwa da faɗakarwa.